أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم، الحمد لله. Malam yau ya iso na ga a Malam Albani dai da kuke ji, Albani, Albani, Albani ta cika ko'ina. To Albanin ba wai shirgegen katon nan bane. A ga malam dai a kusa na. Ya Allah a ce ta wannan mai gyaran lantarki ne aka kawo. A'a, malam ne jami', malam ne a kowane ɓangare. Yadda yake Alƙur'ani da hadisi a wajen technical ma haka yake, Allah ya yi shi. A muna fatan don girman Allah da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowace za ta ba mu hankalinta kuma ta ba mu goyon baya ta wajen saurare da shiru da taimakawa karta wani magana. Idan yarinyarki ko yaronki yana yin magana, ki duba girman Allah, kada ki zalunci wani, kada ki cutar da wasu da kukan wannan yaron naki ko yarinyar. Ki ƙoƙari ki fita waje. Tare da fatan za mu ji menene malam zai ba mu guzuri da za mu tafi da shi a cikin wannan wata mai alfarma. Malam, bismillah.
Ta, Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode mishi, muna roƙon Allah ya taimake mu. Allah ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi babu mai batar da shi, kuma wanda ya bata babu mai shiryar da shi. Bayan haka ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya. Kuma lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da mutan gidan shi da sahabban shi da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa. A yanzu da nake magana kusan ƙarfe 11 na ainihin wato ranar Alhamis, wadda ta daidai da 7 ga watan Ramadan ko? Hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1422, daidai da 22 ga watan Nuwamba shekara ta 2001. Wani lokaci ne wanda nake cike da farin ciki ba don komai ba saboda Allah ya ainihin bani damar amsa gayyata da kuma cika alkawarin 'yan uwa mata musulmi da ke wannan gari mai tarihin musulunci, garin Gumel da ke ƙarƙashin jihar Jigawa. Gashi a wannan lokacin da muke cikin wannan makaranta mai suna Nurul Huda Al-Islamiyya, za mu yi wa 'yan uwanmu musulmi mata wa'azi. To gaskiyar lamari shine kowace ta natsu ta karkada kunnanta. Wannan wani guziri ne daga cikin guzirin da za mu samu a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan, watan Alkur'ani, watan da Allah maɗaukakin sarki ya ce shaharu Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatun min alhuda wal furqan. Watan azumi shine watan da Allah ya saukar da Alkur'ani daga Lauhul Mahfuz, daga sama ta bakwai zuwa sama ta ɗaya, Baitul Izza, a inda mala'ika Jibrilu daga nan kuma ya rinka karɓo shi da kaɗan da kaɗan da umarnin Allah yana kawo shi zuwa ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan watan ne ake samun daren da Alkur'ani ya sauka ɗin, a daren Lailatul Qadari. Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri, lallai mun saukar da Alqur'ani a dare mai daraja. A wata ayar Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzilina. Alqur'ani mun saukar da shi a wani dare mai cike da albarka, lallai mu muka isa mu saukar da Alqur'ani. Allah maɗaukakin sarki haka ya faɗi a cikin littafin shi mai daraja. Gaskiyar lamari, ni na zo ne zan tunasashe da mata akan abubuwan da suka sani, in faɗakar da su akan abubuwan da ainihin wato suka gafala.
Ba wasu abubuwa ba ne, su ne wasayar zauja, wasiyoyin da ake wa mace, nasihohin da ake wa mace ta san yaya ya kamata ta zauna da mijinta, ta kyautata wa mijinta. Ba wai in al'amura suka rikice miki sai ki tafi wurin boka ba. Domin matsalar da muka samu kanmu a ciki shine kamar mutane ne gobara ta kama gidansu, sai suka tafi suka je suka kira 'yan kwana-kwana don a zo a kashe gobarar. Saboda rudewa da suka zo suka ga yadda gidan nasu ke cin wuta, sai suka tare hanyar da motar 'yan kwana-kwanan za ta je ta kashe wutar. Aka yi ta ham, aka yi ta ham. Ga dai 'yan kwana-kwana sun zo kashe wuta, amma jama'ar anguwa sun ruɗe har sun hana motar hanyar da za ta je ta kashe wutar. Sai zama kiran da suka yi wa 'yan kwana-kwanan bai yi wani amfani ba ke. Abin da yake faruwa a ƙasar nan tamu da sauran ɓangarori na duniya da dama, abin takaici shi ne, wai idan matsala ta damu mutum, madadin ya tuna cewa ai yana da Allah Maɗaukakin sarki mahaliccin shi, wanda Allah yake neman shi da duk matsalar shi ya zo ya gaya mishi, a sai wai a tafi wurin boka. Kin ji mai gida zai ƙara aure, sai ki tafi wurin boka. Kin ji mai gida zai yi kaza, sai ki tafi wurin boka. Kin ji kishi yake ta samu kaza, sai ki tafi wurin boka. To hadisai guda biyu kadai zan tunasashe mu daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan matsala game da zuwa wurin boka. Hadisin farko shine hadisin da al-Imam Muslim ya ruwaito shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya je wurin boka sai ya kwan 40 yana sallah ba a karɓa ba. Shin kina da garantin in kin je wurin boka kin kwan 40 ba a karɓan sallarki? Shin ma tukuna kina da garantin zaki kwana 40 nan gaba a duniya? Waɗannan kwanaki 40 da zaki sallah ba a karɓa ba fa, ba wai wani abu ne zai sa a ƙi karɓe ba saboda kaɗai zuwan ki wurin boka. Bokan nan ya gaya miki magana kin yadda, to matsalar yanzu ta fi ƙarfin ƙin karɓan sallarki, kin fita daga musulunci. To wannan shine hadisi na biyu wanda Abu Dauda da Bazzar suka ruwaito shi, sahihin hadisi. Annabi ya ce wanda ya je wurin boka, boka ya faɗa mishi magana ya amince da ita, haƙiƙa ya kafircewa abin da aka sauka wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya kafircewa Alqur'ani, ya ƙaryata Alqur'ani, ya yi wa Alqur'ani tawaye. To kuma abin da yake faruwa a yau, saboda yadda ba mu fahimci yadda lamurra suke ba, mun kasa bambance tsakanin boka da malamin sunna. Duk wanda ya naɗa ƙafar shi a zaure, ya tara 'yan alluna, ya tara ainihin ƙasa da rairayi da yashi da yake wasa da hankalin jama'a, shi kenan sai kawai sai a kirayi wannan mutum malami. Da zaran an ga wance za ta je wurin shi, an yi mata nasiha, sai ta ce a zuwa wurin malami kuma ba kyau ne, ai shiga wurin malamai ne, ai ni ba wurin boka na je ba. To za mu kawo kaɗan daga cikin abubuwan da ake gane boka an jima kaɗan insha Allahu ta'ala. Amma a yanzu za mu tafi kai tsaye game da abin da ya tara mu akan wa'azi a kai shine, yaya za a yi ki zauna da mijinki lafiya? Ya za a yi ki iya mallakar mijinki ba ta hanyar asiri ba, ba ta hanyar ki je ki shanye shi a malamai ba, ba ta hanyar ki je ki zuba mishi wani abu a cikin abinci ba, ko ki je ki sa wani abu a farjinki? Shine muka zo da wannan littafi, gashi littafin Fiqh Sunna a mujalladin shi na biyu, shafi na 367, za mu karanta har zuwa 369 insha Allahu ta'ala. Malam ya ce istihbabu wasiyyati zauja. An so ga 'yar da aka ɗaura mata aure kafin a kai ta gidan miji a zaunar da ita, a yi mata wasiya, a ainihin yi mata faɗa, a gaya mata kalmomin da za ta bi ta zauna lafiya da ainihin wato mijinta. Qala Anasun, Anas ya ce, kana ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama idza zaffaw imra'atan ala zawjiha ya'murunaha bi khidmati zawji wa ri'ayati haqqihi. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama idan suka ɗaura wa 'yarsu aure, za a kai ta gidan miji, sai a zaunar da ita, a yi mata nasiha, a ce ta rinka wa mijinta hidima, abin da ya shafi dafuwar abinci, abin da yake da alaƙar wanki ne, sharar gida ne, kula da yara ne, gyara kaza ne, mutunta kaza ne, girmama iyayen shi ne, sai a zaunar da ita duk sai a ja hankalinta akan haka. Shin ko ane wa 'ya'ya haka a yanzu? Akwai ƙarancin wannan. Mun san dai da dai kam an baro baya, iyaye sukan yi haka.
Dattawa su zaunar da yarinya a yi mata faɗa, a yi mata faɗa, a ce a kai ta gidan gwaggwawance, a kai ta gidan innawance, a kai ta gidan wane. Duk ana bi ana mata nasiha, ana jan kunnanta, ana nuna mata yadda za ta yi. Amma yanzu al'amura sai suka yi ƙaranci. Ƙoƙarin dai da ake ya za a samu a sai mata talbijin, a sai mata firiji, a sai mata injin jajjage, a sai mata kaza, a kai ta gidan mijin, sai zama ta je ga komai na zaman gidan aure, amma abu ɗaya ta rasa, shine ba ta san ladabin zaman gidan miji ba. To wannan sai kawo mata cikas a rayuwa. Allah ya kiyaye. To a yanzu za mu ɗan ji kaɗan daga wasiyoyin da ainihin wato sahabbai maza suke wa ‘'ya'yayensu yayin da ainihin aka ɗaura wa ‘ya'yayen aure. Aka ce, wasiyatul abibnatahu inda zawaji, wasiyar da aka samu uba yakan yi wa ‘yar shi ainihin wato a yayin da aka ɗaura mata aure. In aka ɗaura wa ‘yarka aure, matsalar jin kunya fa bata taso ba jama'a. Ka ce ai kana jin kunyata, ba za ka iya zama, ai yar fari ce, ai yar kaza ce. A'a, bari ku ji yadda sahabbai suke. Aka ce wa ausa Abdullahi ibn Ja'far ibn Abi Talib ibnatahu faqala. Akwai wani babban sahabi daga cikin ainihin ƙananan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato yara ƙanana, wanda yake yana daga cikin yaran da ainihin aka haifa na sahabbai waɗanda suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sunan shi Abdullahi ɗan Ja'far ɗan Aliyu ɗan Abi Talib, ɗan ainihin Abi Talibin, wato wan Aliyu ɗan Abi Talibin ne ya haife shi, Ja'far. Faƙala, yayin da ya ɗaura wa ‘yarsa aure, mu tsaya da kyau mu ji. Manya suka ce in baka da uban da zai maka faɗa, in ka ga wani ya durƙusar da ɗan shi ne mai faɗa, sai ka zo ka zauna gefe guda, sai ka ji, sai ka amfana. Me yi wasan da za a ɗaura miki aure, mahaifinki ya rasu. Me ba ki da wani wanda ya tsaya ya miki nasiha haka, to ga wasiyar, baki makara ba. Yanzu ki saurara ki ji wani bawan Allah da yawa yashi wasiya, ya ce iyaki wal ghairati. Ina jan kunnen ki game da kishi. Kishi, sai ya ce fa innaha miftahu talaqi, saboda kishi shine mabudin saki. Kamar yadda kika san akan sanya mabudi ya buɗe ƙofar mota ko ƙofar gida ko ƙofar akwati ko ƙofar wani abu, hakanan duk matar da take da azababban kishi to ta samu mabuɗin sakinta a hannunta kenan. To kuma har mata sun kai su ne wa kansu kirari wai kishi kumallon mata, wai da shi suka waye gari. Wannan ai bala'i ne. Ma'ana so ake ki natsu, duk sanda kika ji mai gidanki zai yi aure sai ki kwantar da hankalinki. A na ji za ka yi aure kuma me yasa baka gaya mini ba, kaza kaza, to Allah ya sa alheri, to ai sai a kawo amaryar mu ganta ko kaza. Ki saki jikinki warkam, sai ki ga jikin shi ya sanyi. Amma ko kun san akwai mazan da ke azabtar da matayensu da kishi? Matuƙar ya san baki son kishiya, duk ran da kika ɓata mishi rai sai ya fita waje je ya daɗe, yana dawowa sai ya feso wani turare mai ƙanshi, sai ya ce wallahi ya je wurin wata bazawara, wallahi kawai tana matuƙar son shi, ita ta fesa mishi turaren nan. Ya gasa miki rai, ya gasa miki rai, ki kwana kina kumbura kamar biredi. Wallahi kuwa. Shi yasa mata gaskiya kun ji wannan wasiya. Ya ce wa yasha ahir ki daina yin kishi. Kishi shine mabuɗin saki. Yanzu mace nawa ce mijinta ya yo aure, amaryan na zuwa da kwana 3 ko kwana 7, ita kuma sai a sake ta. Sai a koma cikin gari ana yaɗawa, daga yin amarya har ya saki uwar gidan shi. O maza 'yancin amana ne, wallahi ƙarya ne. Yadda sirrin abin yake shine, wato mata ku gane wani abu, duk sanda mutum yake da koda riga ce tsohuwa, aka ce yau zai yi sabuwar riga, in ya kai wa tela ɗinki to hankalin shi fa yana kan sabuwar nan. To balle mutumin da ya samu sabuwar amarya, dole ne za ki ga yana makyarkyata, yana tsuma, yana kaza, da ke uwar gida sai ki natsu. To amma abin da yake samun ku mata shine, amarya dai ga ta ta zo gida, madadin ki natsu ki manta duk wani abu da za ki ga yane da amaryar, A ɗauke ta a mota, a ce za a fita, za a je shopping, za a je supermarket, za a je wuri kaza da ita, da sai ki natsu. A sai ki ce wallahi ban yadda ba, ai dama ku maciya amana ne, ai dama mala ya karanta mana hadisi ya ce za ku tashi ranar kiyama da ɓarin jiki ɗaya. Sai ki nan da nan sai ga ke saurara, kake takura mini. Yana cikin farin cikin amarya, ke kuma sai rubuta takarda sai ya sake ki. Wallahi ke kika ci amana kanki. Da kin natsu da haka bata faru ba. Ga misali, Bukhari ya ruwaito hadisi, akwai wata mata ta Annabi sunanta Sauda. Yayin da Khadija ta rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya yi nazari, ya ga da ya je ya auro budurwa ya zo ya haɗa ta da waɗannan ‘ya'ya nashi, su Zainab, su Ummu Kulthum, su Ibrahim, su At-Tayyib, At-Tahir, su ainihin Fatima, sai gidan ya rikice. Sai je ya samu dattijuwa wadda take bata gaza sa'ar uwarsu ba, Saudatu, wajen shekarar ta 53 ya auro ta. Yana nan zaune da ita, tana kula da 'ya'yan shi, tana kula da shi. To halinmu na maza haka muke tun farko, don ba laifi ba ne. Ana nan ran nan sai ga Aisha, matar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da ya ga Aisha yana so, 'yar gidan Abubakarin kenan. Sai Annabi ya ce wa Abubakar, ya Ababakrin, ka auren mini da 'yan nan taka Aisha mana. Sai Abubakar ya ce, ya Rasulullahi, ai kai ɗan uwana ne, ina za ka auri 'yata kuma? Sai Annabi ya ce, a'a, saurara Abubakar, kan me haka da kai? Gaskiyar lamari ni ɗan uwanka ne, amma a cikin addinin Allah. Wannan 'yan uwantakar kuma bata hana ainihin in auri 'yarka ba. Abubakar Siddiqu ya ce, to tunda haka ne shikenan. Abubakar ya ɗauki Aisha ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da Allah a saurara, a saurara da Allah, ku saurara da in kika ji wata na surutu, kakki ce mata ta yi shiru, ke ɗin ki yi shiru, ke kakki magana. Lokacin da Abubakar ya baiwa Annabi Aisha, Aisha ta zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, budurwa mai ainihin jiki na ƙuruciya. To nan da nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara irin harkokin da ango yake da amaryar shi, a ɗauki Aisha nan, a yi wasa nan, a yi tsere nan, har ya zama zuba tsere suke a gida. Sai Saudatu ta natsu, ta kwantar da hankalinta. To daidai wannan lokacin shine lokacin jarabawa. Duk wata uwar gida, daidai wannan irin lokacin shine lokacin jarabawa. To yaya ake cin jarabawa? Shine ki natsu, ki sa musu ido, ki kau da kanki ma, ki daina kallon abin da suke yi. Sai Sauda ta kwantar da hankalinta. To sai ta ga abin yayi yawa yadda ta iya yiwuwa ya kai ga a sake ta. To sai ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wata ran ya dawo sallar isha, ba wai zuwa ta yi ta ainihin ci kwalashi ba, ku fahimci wannan. Inda ke ce zuwa zai ya dawo masallaci sai ki ci kwalashi, daga cin kwala sai ce me ya zafi, saki uku, shikenan kawai, ba matsala ta kare ba. Dan dama ba uwar shi bace ke da zai zama ba yadda zai dake har abada. Mata ce liman ya ɗaura aure kuma aka ce shi zai iya kwancewa, yanzu nan sai ya kwance shi. Don haka kawai sai ya saki. To nan da nan sai ainihin ita Sauda ta ga cewa saki cin kwalar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta da hankali duk bala'i zai zama gare ta. Sai ta tsare shi a hanya ta ce, ya manzon Allah, na ga ka auri yarinyar nan ta ɗauki hankalinka, ka rufa mana asiri kar ka sake ni, ka banni cikin igiyar aurenka, amma a wata guda ka shigo ɗaki na ka kwana ɗaya, sauran kwanaki 29 kuma ka yi a ɗakinta.
Allahu akbar.
Annabi ya ce kin yadda? Ta ce ta yadda. Ya ce shikenan ai, shikenan kawai. Sai Allah ya saukar da aya sukutun da guda a kanta, yana cewa wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'rada falaysa alayhima junahun an yasluha bainahuma sulha wasulhu khairun wa uhdiratil anfusu shuh. Allah ya ce in wata mace ta ji tsoron mijinta zai yi mata ƙayar baya, zai sake ta saboda yana ga ta tsufa ko saboda wani dalili, Allah ya ce babu laifi sai ta nemi a yi sulhu. To amma ke abin da ke damunki shine zaki ce shi ɗin me, ga maza nan duk gari. Wallahi ƙarya kike yi, mazan da ke gari ba irin shi ba ne, domin shi yanzu kin shiga tarkon shi. ‘Ya'yanku biyu ko uku ko huɗu, In kika fita duk inda kika je kika yi aure, hankalinki kuma yana baya. Wani hali kika ba 'ya'yanki a ciki? Ko kin gane wannan da kyau? Ki natsu ki fahimci wannan nasihar da kyau. Mazan da ke waje ba irin shi ba ne shi yanzu. Yanzu shi ya riga ya saka miki tarko kuma ya kama kafafuwanki. In kika zauna a gidan, ki zauna cikin damuwa da bakin ciki. In kika fita, ki fita cikin takaici, ki je kuma ki zauna cikin bala'in da za ki rinka tunanin yaya kika baro 'ya'yanki. Duk sanda suka zo ba a yi musu wanka ba, hankalinki zai tashi. Ba ki da dama ki koma ki ce dan me ba a wa 'ya'yanki wanka, sai a ce dan me kika bar gida. Ina fatan mata kuna fahimtar waɗannan abubuwa da kyau. Annabi ya ce mata kin yadda? Sai ta ce i. Allah ya ce to shi kenan, duk matar da daga yau ta ji tsoron mijinta zai mata ƙayar baya, ta zauna a yi sulhu. Malamai suka ce tun da dai Allah ya ce babu laifi a yi sulhu, kuma Allah ya ce yin sulhu alheri ne, to yin sulhu ɗin nan zai iya yiwuwa daga ta sassauta daga wani haƙƙinta. Yanzu ku duba, kwana ne ranar kwanan ɗakinta, ta ce duk ta haƙura a wata ɗaya ya zo ya mata kwana ɗaya. Don Allah, dattijuwa ya shekara 50 da wani abu, me take buƙata a namiji? Amma yanzu saboda fitina sai ki ga ko mijin ya kwana ɗakinta ba abin da zai mata fa, sai ta ce eh dai a zo, a dai zo. Madadin ki tsaya a yi sulhu, to Alhaji saurara, tun da kayan amarya kana son dai a ci amarci, ai ba wani abu, ni kawai a sai mini firiji da sabon keken ɗinki shikenan, kwanaki na a wata shikenan, a zo a yi min kwana ɗaya ya ishe ni. A to kin yadda? Eh, tunda Allah ya ce wa sulhu khair, ya halatta. An yi cinikin kwanakin ki kin biya kenan, kuma ya halatta an biya ki, ya halatta wa sulhu khair. Amma sai Allah ya ce wa uhdiratil anfusu shuh, sai dai ran dan adam yana da son kai. Ke sai ki kafe ki ce ba yadda za a yi, wallahi bai isa ba. Shi ma kuma ya ce ke baki isa ba. Kin ji abin da ke kawo saki. Inda yadda ya ce ke baki isa ba, kika ce a ni dama yar wace ce, shi kenan fa matsalar ta kare. Amma ya ce ke ɗin me, shi ma kin ce shi ɗin me, to sai ga shi ke sama da ke. Ku kiyaye wannan da kyau jama'a. Kun ji wasiyar shi ta farko da ya mata, ya ce ki daina kishi ya ke ‘yata, kar ki yi kishi, ina jan kunnen ki ahir game da kishi, domin kishi shine mabuɗin ainihin saki. Wa iyaki wa kasratal atbi, sannan ina ainihin gargaɗinki da yawan zargi, yawan zargi, yawan mita, yawan magiya, yawan surutu akan mijinki. Fa innahu yuwarrisul baghdha, domin yana haifar da mijinki ya ƙi. In kika zama mai mita tsiya, mai nacin tsiya, ɗan abu kaɗan sai ki tuna, ai dama ran nan an min kaza, ai kaza, ai kaza. In ƙiyayya ta shiga ran mijinki game da ke, shikenan kin shiga uku, ba za ki sake jin daɗin shi ba. So da haka ki daina mita. Ina fata an gane wannan da kyau. Sannan sai ce wa alaiki bil kahli fa innahu azyanu zina. Sannan ina miki wasiya da yin tsafta. Wace irin tsafta? Ado. Wane irin ado? Sai ce ki rinka sanya tozali, domin sanya tozali a ido shine ado mafi kyawu. Amma wata barin idanta take yadda kika ga idan rago, wallahi yadda kika ga idan rago haka take barin idanta. Ba ta tozali, ba ta ado, ba ta gayu, ba ta gyara jikinta. Wanda ko a jahiliya kuwa mawaƙi cewa yayi, ai bintayya, rinƙin sauri kana kewa, ya ce ya ke ‘yata, innar rijala lahum ilaiki wasilatun, na ga cewa maza suna da buƙata zuwa gare ki. Wannan namiji ya zo ya fakin mota, wannan namiji ya aiko, wannan namiji ya turo dattawa. Ya ce to tun da haka ne fatakhaddabi wa takahali, ki rinka sanya ainihin wato ki rinka yin ƙunshi kuma ki rinka sanya tozali. Waɗannan abubuwan biyu ku duba, mawaƙi ne mushriki a jahiliya ba ma guje, amma ku duba abin da ya ce wa yash, tun da dai kina da farin jinin samari, to ki rinka ƙarawa da ado game da ƙunshi da kuma sanya tozali. To gashi yanzu uba ne yake wa yashi wasiya akan cewa ta rinka sa tozali, domin tozali shine ado mafi kyawu. Sannan sai ya ce wa atyabu tibi alma, mafi ainihin tsafta daga cikin duk wani turare shine ruwa. Ruwa me ake nufi? Asalin ruwa ai ba kanshi ne da shi ba, amma yana ce mata ne ta rinka amfani da ruwa wajen tsarki, wajen tsafta, wajen gyara jikinta. Karki bakkanki yana ɗoyi, hammatarki, maraki, Kumbakki baki yanke ba, bakinki, jikinki, tufafinki, 'ya'yanki, gida, ban ɗaki, duk waɗannan abubuwa ki rinka amfani da ruwa kina tsaftace su, kina gyara su. Wallahi wannan ya fi duk wani turare matsayi da muƙami. To ina fatan kun ji wannan. Wannan wasiya ta ɓangaren uba kenan. Sannan sai kuma wasiyatu zauji zaujatahu. Wasiyatu zauji zaujatahu. Shi kanshi mai gida ran da aka kawo mai amaryar shi, akwai buƙatar ya zaunar da ita ya rinka mata wasiyoyi. Akwai buƙatar kana zaune da matarka ka rinka zaunar da ita ka mata nasihohi. Ke kuma in aka zaunar da ke ane miki wasiya, mijinki ya ne miki nasiha, ba cewa za ta yi to yaushe ka fara wa'azi, ai sai a nemo maka makirofon ko kuma sai ka je masallacin juma'a. A'a, ya zauna yana ce miki ki yi kaza, ki yi kaza, ki yi kaza, kake ce to dama ka sa min ido ne? A dole ya sa miki ido mana, ya ga yaya kike kai da komowa don ya gyara barnaki, abin da yake daidai ya yaba miki. To shine aka ce ga irin wasiyoyin da aka ji kuma malaman farko su ne wa ainihin matayensu. Wa qala Abu Darda'i limra'atihi, Abu Darda'i yana da mata mai suna Ummu Darda'i, ga wasiyoyin da ya mata, ke ma ki karkada kunne da kyau ki ji. Ya ce wa matar shi, idza ra'aytini ghadibtu faraddini, duk sanda kika ganni cikin fushi ki yi ƙoƙarin faranta min rai. Idan mijinki ya shigo gida daga ofis ko daga gona ko daga kasuwa ko ya dawo tafiya, sai kika ga ran shi a ɓace, kine mishi barka da zuwa ya dake kamar sa, ba ta za ki to ba sai kai fushin ba, me ya haɗa ni da kai, ni ne maka laifi ne? A'a, ya za ki ƙoƙari ki ainihin wato kwantar mai da hankali, abin da yake wajibi a kanki kenan. Ki zauna a lafiya mai gida, yaya aka yi ne? To mazaje kuma nau'i nau'i ne. Wani mijin in ya kai matuƙa wajen fushi bai son ma a yi magana da shi gaba ɗaya. To tun da kina zaune da shi, ki tsaya ki karanci halin shi. In kika ga yayi fushi to ki janye jikinki daga gurin. Sannan ya ce wa idza ra'aytuki ghadba raddaituki, haka ne ma na yi alkawarin cewa duk sa'ad da na ganki cikin fushi zan yi ƙoƙarin in ainihin faranta miki rai, zan yi ƙoƙarin in ga cewa kin dawo cikin annuri da annashuwa. Wa illa, ice matuƙar ba mu fahimci juna a haka ba, lam nastahab, babu yadda zamantakewa mu za ta ɗore. Duk sanda nake cikin ɓacin rai ba za ki ainihin yi ƙoƙarin faranta mini ba, duk sanda kike cikin ɓacin rai ba zan yi ƙoƙarin faranta miki ba, babu yadda fahimtar juna za ta tabbata, zama ko ba zai ɗore ba. Wa qala ahadul azwaji li zawjatihi, wani kuwa daga cikin mazaje matar shi ya rera wa waƙa, a cikin waƙoƙin ya mata ainihin wasiyoyi yake cewa khudhil afwa minni tastadimi mawaddati wala tantiki fi saurati hina aghdabu wala tankirini naqraki duffi marratan fa innaki la tadrina kayfa al-mughayyabu wala tukthiri shakwa fatadhhabu bil quwa wa ya'baki qalbi wal qulubu tuqallabu fa inni ra'aytu al-hubba fil qalbi wal adha idza ijtama'a lam yalbith al-hubbu yadhhabu. Matar shi wasiya ya ce khudhil afwa minni, in dai kina son zaman ya dawwama to ki rinka yafe min ne miki laifi, banda yawan kankara, tastadimi mawaddati, soyayyar da nake miki za ta wanzu. Matukar zan yi miki laifi ki rinka yafewa, ki rinka kau da kai, to sai soyayyar mu ta zauna ta dimanta. Wala tantiki fi saurati hina aghdabu, in kika ga na yi fushi na zo ina babbakin fada, to ke kakki magana, ki ja baki ki shiru. Haka maza suke har yanzu. In ya shigo gida ya shigo da keken shi, bokiti kaza ya buge shi, kiga ya sa ya buge wannan jarka, ya make wannan yaro, to sai ki koma gefe guda ki saranda. Kar ki tare shi, lafiya yau kuma da hauka ka shigo mana gidan? A'a, shine ya ce kar ki magana lokacin da ke gana ya fushi ina babbakin fada. Wala tanqirini naqraki duffi marratan, ya ce kuma banda duka. Ya nemi matar shi wasiya, dan wata matar ta fi mijinta ƙarfi, wata gata nan gabjejiya ce, shi kuma gashi nan dan hikon Nana. To ya ce kakki sa hannu ki make ni kamar yadda ake dukan dindifa ko yadda ake kada ganga. Sai ya ce fa innaki la tadrina kayfal mughayyabu, baki san inda rai yake ba, kake je ki doko rai. A zo ana cewa ai uwarku ta kashe ubanku, ane wa 'ya'ya gori. Yace dan haka uwar gida banda duka. Wala tuksiri shakwa, kakki rinka yawan kan karata.
Yau kin je wurin iyayenki kin faɗi na yi miki kaza, gobe kin je wurin iyayena kin faɗi na yi miki kaza, jibi kin je wurin ƙawayenki kin ce na yi miki kaza, gata kin je wurin abokaina kin faɗi kaza, jibi a gidan suna kin ce mijinki ya miki kaza, gata a gidan biki gidan yini kin ce an yi miki kaza. Duk gaba ɗaya kin gama tona wa mijinki asiri. Sai ya ce fatazhabu bil quwa, ƙarfin soyayyar da nake miki shikenan sai ya watse. Waya a baki kalbi, sai zuciyata ta ƙiki, wal qulubu tuqallabu, ya ce kin san zuciya tana canzawa. To wannan kalmar ya kamata mata su fahimce ta. Galibin matanmu na Hausawa na arewaci musamman, wai in ta ga miji yana azabar santa sai ta ɗauka cewa har abada ba yadda zai ƙita. Na haka sai ta ce bari ta mishi kaza, ai yana santa. Ba ta san cewa gwargwadon wulakancin da kike mai, gwargwadon yama ɗiɗi da kike da shi, gwargwadon yadda kike wulaƙanta shi, gwargwadon yadda reni yake shiga, cin mutunci ga iyayen shi, wulaƙanta 'yan uwan shi, rashin mutunta abokan shi, rashin ainihin zaman lafiya, ƙarfin soyayyan nan yana ta fita a zuciyar shi. To in aka waye gari sai a waye gari zuciyar gaba ɗaya ta rikice. Wai kuma sai a koma ana cewa ai amarya shi ce ta mishi asiri, kaga dai da yana son uwar gidan amma yanzu baya ƙaunarta, baya kaza, baya kaza. Mun fahimci wannan da kyau ko? To ba wani abu ne zai biyo baya ba, sai ainihin kawai sai a ga ya saki wannan uwar gida. Yana sakinta sai a ce ai amarya ce ta zo ta asiri, gashi nan da yana ƙaunar matar shi 100%. An kasa gane bincike ya kamata a yi. Menene yasa daga yin aure ne ya saki uwar gidan shi? Me yiwa dama ta daɗe tana kuntuka mai abin tsiya. To duk sanda yau ya auro amarya tana zuwa gidan da kyautatawa da mutuntawa, nan da nan sai a ga ya karkata ga ainihin amaryar. Ita kuma wannan sai gaba sauran matsatsi fa sai ya sake ta. Sai a tafi a ce a je wurin boka, ko za a yi mata ruƙa ne, ko aljani ne ya shige ta, ko za a yi mata kaza, ko za a sai ga ana ta kame kame. Nan ko ba asiri ba ne, ba wani mai ruƙa da zai warware matsalar. Lafiyar ta kalau, mugun halinta ne kawai dama ya yawa a cikin zuciyar mijin, yau ya ja tika tika tik ta ƙare ya sake ta. To mata ku tsaya ku yi wa kanku nazari. Kuma wannan abin takaicin, wannan musibin, wallahi galibi duk a tsakanin matan Hausawa ne a nan Najeriya ta Arewa, ko matan Fulani, ko matan Nufawa, ko matan Bare-bari, nan dai Najeriya ta Arewa. Amma an kuka tafi Najeriya ta Kudu, ƙasashen arna, ki je ki ga yadda mata ke cin wahala, amma ba yadda za ta buɗe baki ta ce a sake ta. Ba yadda za ki ga mace ta tsaya miji yana faɗe tana faɗe, ba zai yiwu ba. Ba yadda za a yi mace mijinta ya ba da doka ta saba. Ba yadda za a yi ya tuhumce ta cewa tana wulaƙanta iyayen shi ko dangin shi, ba za ta sake samun zaman lafiya ba. Sannan ba lallai ya bata abinci ba. Haka suke rayuwa a can. Zai batta ne kawai, ita za ta san yadda za ta je ta ci da kanta. Shi kuma kuɗin shi ya samu sai zuba a aljihu. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. To sai yake cewa fa inni ra'aytul hubba fil qalbi wal adha idza ijtama'a lam yalbisil hubbu yadhhabu. Yace saboda na ga soyayya da ƙiyayya in suka haɗu, soyayya da cutarwa in suka haɗu a cikin zuciya, to ba yadda ainihin wato soyayya za ta zauna, sai soyayyar ta tafi. Mijinki yana son ki amma kina wulaƙanta shi, to ba zai iya jure ga so ga cutarwa ba, sai wannan ƙiyayya sai ta kori soyayya, shi kenan aure ya ƙare kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. To gaskiya waɗannan wasiyoyin da muka ji, waɗanda ainihin miji ya wa matar shi, da wasiyoyin da muka ji uba ya wa 'yan shi, ko da a nan muka tsaya ya ishe mu mu yi ta'aliki mai sharhi akan abubuwan da za mu zo mu gina wannan wa'azi namu. To amma daɗin daɗi sai muka ji wasiyatul ummi ibnataha inda zawaj. Ga kuma wata uwa da ta zo aurar da ‘yarta sai ta zaunar da ita ta mata wasiya. Ga abin da take cewa ‘yarta. Malam ya ce khataba Amr ibn Hujrin maliku Kinda Umma Iyasin binti Auf ibn Mulahhimin Muhallimin Ash-Shaybani ولما حان زفافها إليه خلت بها أمها أمامة بنت الحارث. Wani mutum mai suna Amr ɗan Hijir, ɗan Hujir, wanda yake sarki ne na ainihin Kinda.
Ma'ana zahiri wannan mahaifin Imru'ul Qais kenan. Wannan kun ga tun a jahiliya ne, amma bari ku ji abin da ya je zai auri mace. Bayan da aka ɗaura mata aure, sai uwarta ta kira ta gefe guda. Fa'ausat ha wasiyatan, sai ta mata wasiya ta bayyana fiha ususul hayati zawjiya as-sa'ida. A cikin wannan wasiya aka gano ainihin tsantsar abin da ake ɗora rayuwa aure a kai, wa ma yajibu alaiha li zawjiha, da kuma abubuwan da ya wajaba mace ta wa mijinta. Faqalat, ga abin da uwar ta ce: ai buntayya, ya ke yata, innal wasiyata law turikat li fadli adabin la taraktu dhalika laki. Da a ce saboda girman ladabin da kika samu a gidan ubanki, da girman ladabi da girman gida na sa a kyala ya ba a yi mata wasiya ba, da an barki. Walakin na tazkiratun lil ghafili, sai dai ita wasiya tunasarwa ce ga wanda ya gafala, wa ma'unatun lil aqili, sannan kuma ita wasiya ainihin wato ma'una ce, taimakawa ce ga mai hankali. Walau anna imra'atan istaghnat an zawji lighina abwaiha wa shiddati hajatihima ilaiha kunti aghnan nasi anhu. Da a ce mace tana wadatuwa ta ce ita ba ruwanta ba sai ta aure ba, da ke kin fi ƙarfin ai miki aure saboda iyayenki masu wadata ne, kuma iyayenki na da buƙatar ki. Walakin nan nisa'a lirrijali khuliqna, sai dai su mata an halice su ne dan maza. Walahunna khuliqar rijal, kuma dan mata aka halicci maza, dan maza aka halicci mata. Ma'ana ba yadda za a yi, duk yadda ya ta kai ga ita ce 'yan ranka ya daɗewa ne, 'yar mai alfarmawa ne, 'yar mai martabawa ne, 'yar gwamnawa ne, 'yar minista kaza, duk yadda matsayinki ya kai dole dai sai an yi miki aure, wajibi ne akan haka. Don haka sai ta ce, ai bunta ya ke 'yata, innaki fariqatil jawwa allazi minhu kharajti. Yanzu gashi an ɗaura miki aure, zaki rabu da yanayin da kika saba rayuwa. Wa khallafti al'aysha alladhi fihi darajti, zaki bar tsarin rayuwar da a cikin shi kika taso. Ila wakrin lam ta'rifihi, zaki je ki koma wani tsurkukin rayuwa da baki san shi ba. Wa qarinin lam ta'rifihi, zaki je ki zauna da wani abokin zama da baki saba da shi ba. Fa asbaha bi mulkihi alayki raqiban wa malikan, sai mijinki ya wayi gari yana da cikakken mulki da iko a kanki. Fakuni lahu amatan. To ku saurara ku ji wasiyar farko da uwarta ta fara mata. Yace tace in kina son ki mallaki mijinki, ki yi ƙoƙari ki mai da kanki baiwa. Ya kunu laki abdan, kuma mijinki zai waye gari ya zama bawanki, wa shi kan kamamman bawa. Kun ji mataki na farko daga cikin matakin da ake mallakar ɗa namiji. Ba da tsiya za ki bi shi ba ki ce ai namiji ba ɗan goyo ba ne, a ƙarya ne, ɗan goyo ne, uwar shi ta fara goya shi ai. Maganar gaskiya ita ce, gaskiyar wannan magana kun ga a yau, wallahi azimi ba zan ɓoye muku ba abin da yake faruwa. Akwai wasu mataye a yau, 'yan mata ne su ko zawarawa, sun san yadda ake ainihin a mallaki maza, galibinsu 'yan boko ne. In ta ga mijinki tana so, to ke kam kin shiga uku, domin ke kin saba da tsiya kike bin mijinki. Ita kwa sai ta rinka bin shi da lallama da limana da siyasa har ya samu ya aure ta. Da ya aure ta, in ta zo gidan sai ta mai da kanta ta zama baiwarki, ta zama baiwar mijinki, ta zama baiwar 'ya'yanki. Sai duk ta bi a tattaka ta a gidan, yadda in aka zo gobe aka ce wa mai gida wance ta yi kaza, sai ce bai yadda ba. To ta fara mallaka shi kenan. Duk laifin tan aka faɗa ba zai gani ba. To sai a wayi gari komai na gidan ta mallake. Akwai su suna nan irin waɗannan matayen. Ta zo ta samu mijinki, sarauta yake, mai mukami ne, mai kuɗi ne, sai ta mai da kanta baiwa a gidan, ta tattake kanta gaba ɗaya. Sai a waye gari an yadda da ita ce mutuniyar kirki, ita ce mai tsoron Allah, ita ce mai son zaman lafiya. To duk abin tsayar da ta kuntuka a gidan ba za a yadda ba. Duk abin da ta ainihin wawusa ba za a yadda ba. Sai a waye gari ta takaddun gida na hannunta, takaddun motoci na hannunta, takaddun shi na kuɗi na banki, komai na hannun shi, komai ta ƙwace saboda limana. Domin ke in kika tashi kina da buƙata a wurin shi, cin kwalashi kike.
Ita kuwa in ta zo durƙusawa za ta, sai ta fashe da kuka. Lafiya? Sai ta ce kaza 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 kaza, sai ce haba, kwantar da hankalinki, an gama. Ke kuwa in kika zo sai ki ce komai bala'i ko kaza kaza, komai kaza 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 kaza, in an yi duniya dan manzan Allah sai an yi kaza, in ba haka ba sama da ƙasa za ta haɗe. Sama da ƙasa haɗewar ta kawai shine ya sake ki. To galibi ko abin da yake faruwa gare ku ke. Dan haka in kina son ki mallaki mijinki, ki yi ƙoƙari ki bari shi ya mallake ki tukuna. Bari in buga muku wani misali. A cikin garin Zaria, mutanen cikin garin Zaria suna da wata ɗabi'a a zamun nan da suna kyamar 'ya'yansu maza su yo aure daga sabon gari, kamar yadda suke kyamar su aurar da 'ya'yansu mata a sabon gari, saboda ana ganin sabon gari wata daba ce ta 'yan bariki, akwai lalata a wurin. To sai wani babban malami ne, in gari ya waye akalla kya ga mutum wajen 50 sun zo suna ɗaukan karatu wurin shi. Sai ɗan shi ya ga 'ya yana so a sabon gari, bazawara. Ai da malam ya samu labari sai ya ce bai yadda ba. Shi kuma ɗan ya kafe ya ce lallai shi sai ya aura. Uban kuma ya ce wallahi bai yadda ba. To ran nan kawai sai malamin nan sai ya fito da gora, yana jiran ɗan ya dawo daga kasuwa zai make shi. Gora gabjejiyar gora da kika sani irin wadda ake dukan barayi da ita. Ya zo ya riƙe, malami ya fito yana ta ashar kamar ba malami ba. Aka je aka ce kaiwa ne yau fa malam ran shi ya ɓaci, yana nan da gora a hannun shi. Akan me? Akan aure. Ya ce to ni dai ba zan fasa aure na ba. Amma sai dabara sai ya kauce. Manya-manyan gidaje ne, akwai ƙofofi birjik, kawai sai in tsakar dare ce sai ya shigo gidan ta wata ƙofa kawai ya je ya kwanciya shi. Asibahin fari kafin malam ya fita, shi kuma ya fita ya bar gidan. Da aka kwana uku malam bai gan shi ba, sai kuma malam ya aje gora shi, wai ina wane ne? Sai ai ya ji ka riƙe gora zaka kashe shi, ya gudu ya bar garin. Ya ce a'a, ku je ku lalubo shi ya dawo. Aure dai bani son yayi, amma tun da ya kafe to ku ce je ya aura. Shikenan da ya ji labari sai ya fito, tun da dama ai ɓuya yayi. Da ya zo ya aure sai ya zaunar da matar shi, sai ya gaya mata to ke za ki shigo gidan nan amma ba a ƙaunarki. Ubana bai son ki, uwata ba ta son ki, kishiyoyin uwata ba su son ki, ‘yan uwana maza, yaran gida duk ba a ƙaunarki, an juye miki baya, halinki ya ƙwace ki. Sai ta ce shikenan. Don haka da ta zo gidan ita kuma sai halinta ɗin ya ƙwace ta, sai da ta waye gari ta mallake gidan. Ga yadda ta yi. In gari ya waye sai ta samu katuwar tukunya ta dafa ruwa, duk yaran gidan ta yi musu wanka gaba ɗaya, ta shafe su da mai, kowa ta kawo kwabo kwabo makaranta ta bashi, za a tafi makaranta allo. Saboda da in ka waye gari kawai za ka ci sauran tuwo ne kawai da kumallo a bakinka ka tafi makaranta allo. Sai ya zama ita yanzu duk yaran gidan wanka take musu duka. Kun ga ta fara samun wata hanya da za ta shirya da matan gidan kenan. Sannan malam shi kuma sirikinta kenan, sai ta tattaro kayan shi gaba ɗaya ta wanke su farare, ta musu bula, ta kawo dutsen guga tun irin na da na gawayi ta goge. Sannan ta aika kasuwa a je a siyo mata kayan ciki da kayan miya, ta zo ta yi malam farfesu ta kai mishi ɗaki. Da ta lura cewa farfesu malam ya ƙare, ta sake mishi. To ana nan fa sai ta fara mallake gida. Ana nan sai ta fara mallake gida. Da an tashi magana sai a ce wance ce mutuniyar kirki, ita ce za ta faɗi kaza. Ana nan a hankali wata ran sai saɓani ya shiga tsakaninta da mijinta. Sai kuma ga malam ɗin nan da ya ɗauko gora da zai kashe mijin akan kada ya auro ta, yau kuma ya sake ɗauko gora ya bi mijin da gudu. Wai zai tsine mai albarka, wallahi sai tsine maka albarka. Yar halal, wai yar halal yake faɗa da yar halal. Kun gani yanzu me ya ƙwace ta? Kyakkyawan hali. Ke ma halin ki ya ƙwace ki. Haka ake so. To da wannan siyasar yanzu ake zama da mazaje lafiya. Ki ɗibi kuɗinki daga aljihunki ki je ki yi wa miji farfesu, ki yi kaza, ki yi kaza, ki yi kaza, ki yi kaza. Wallahi bashi ne ya ci, sai ya biya sanda bai sani ba. Haka ake yi, da hikima ake yi. Amma ke cewa za ki ya kawo kuɗi, shi kuma yana ganin ƙyashi. Amma ya zo gida ya tabbatar da cewa cefanen da ya tuwo da miya ce za a yi kawai. Sai ya zo gida sai ya ga kwano uku. Duk inda aka ga kwano uku an san akwai ziyada kenan. Tuwo da miya, to kwano na uku fa Yana buɗewa kawai sai ga sun haɗa ido da kifi. Kifi ne mishi mara balale mai gida, an sha ruwa lafiya. Wallahi ya ci kifin nan sai ya biya kuɗin bai sani ba. Sai kai, amma kifin nan yayi daɗi. A'a, sai ga wata ƴar 500 gobe ma a sake yi. A halin naira 200 ke kashe, kin ga kin ci 300. To hikima ake abu sai da siyasa. To dai ta ce in kina son mijinki ya zama bawanki, ki sarrafa shi, ki juya shi, ki mallake shi yadda kike so, to ki ƙoƙari ki tukuna ki fara mai da kanki baiwa. Sannan sai uwar ta ce wahfazi lahu khisalan ashra yakul laki zukhran. In kina son ki gama mallakan mijinki a hannunki daram sai yadda kike so da shi, ga wasu abubuwa guda 10. Ku saurara ku ji, ba laya ba ce, ba rubutu ba, ba gidan boka ba, ba wani asiri ba, ba wai ki je ki saka wani abu a farjinki ba, ba ki je ki binne kaza ba. A'a, ta ce ga ɗabi'u guda 10. Amma al'ula wasaniya, ɗabi'a ta farko da ta biyu, fal khushu'u lahu bil qana'a, ki rinka haƙuri da duk abin da mijinki ya kawo miki. Matuƙar kina haka to za ki mallaki mijinki. Yanzu yadda sallan nan ta kusa, ana yayin leshi 7,000, 8,000, ana yayin wagan bari dubu kaza, sai kawo atamfa ta 700 sai baki. Ke kin san cewa ya fi ƙarfin ya sai atamfa 700, sai ki fara mishi godiya, ki fara zuguguta shi, kina yaban shi, har ya nuna tamkar cewa atamfar 7,000 ya siyo miki. Kin nuna mishi kina da cikakken godiya ga Allah, kina da gamsuwa da kaɗan. Kin ji ɗabi'a farko. Ɗabi'a ta biyu, wa husnu sam'i lahu wa ta'a, da kuma kaiwa matuƙa wajen sauraron shi, da kuma kaiwa matuƙa wajen yi mishi ta'a. Ki kyautata mishi duk magana da ya faɗa ki ji. In ya ce wance eh, ba ki ba leƙe, ki ce an gama. Wance eh, abin da nake so da ke, duk sanda yaro yake kuka a gidan nan ko me kike, ki tsai da wannan abin ki je ki lallashe shi, ba ni son in ji kukan yaro, ki ce an gama. Wance eh, abin da nake so, ba ni son in dawo gidan nan in ga ba a gama abinci ba, ban son in dawo gidan nan in ga da magariba ake sharewa. Duk abin da ya faɗa ki ji wannan maganar kai tsaye. To kin ji matakai guda biyu, haƙuri da kaɗan, sannan yi mishi biyayya. Wa amma saniya wa salisa, ɗabi'a ta uku da ta huɗu da zaki kiyaye ki mallaki mijinki, fattafaqqudu li mawadi'i ainihi wa anfihi, ki rinka taka tsantsan game da abin da idan shi zai gani ko hancin shi zai sansana. Fala taqaw ainihu minki ala qabihin, kakki sake mijinki ya taba ganin wani abu a jikinki wanda bai so. Kar ki sake mijinki ya ga wani abu a jikin ɗanki wanda bai so. Kar ki sake mijinki ya ga wani abu a gidanki wanda bai so. Mijinki bai son kwata ta taru har sai yayi magana. Ke da kanki ki sa munjagara ki share ko ki sa yara su share kafin ta kai sanda zai magana. Bai son ya ga yaro da majina, kar ki taɓa sakewa ya ce a share wa wani majina kafin ya ce ke kin share. Kar ki sake mijinki ya ji kina ƙarni saboda kina shayarwa, ko ya ji ki kina warin hammata, ko ya ji kanki yana hamami. Ki tabbatar da cewa duk waɗannan abubuwan kin kawar da su. Sannan sai ya ce wala ya shummu minki illa atyaba rihin, kar ki sake mijinki ya sansani komai daga jikinki sai abin da yake da ƙanshi. Kar ki sake mijinki ya ji wani ɗoyi a jikinki sai dai me? Sai ƙanshi. To kun ga da wannan ne shari'ar musulunci aka ce turare nau'i biyu ne. Akwai turaren da yake dole miji ya siyo wa matar shi duk fatarar shi duk talaucin shi. Shine turaren da za ta rinka sawa a mararta da hammatarta saboda kada ta rinka ainihin warin hammata da sauransu. Da turaren da in ta gama haila za ta rinka shashafawa a jikinta saboda karnin jini. Wannan duk talaucin mijinki dole ne ya siyo miki gwargwadon wanda zai iya, ko da na ɗure ne je ba da kwandala biyu a ɗura ki zo ki shafa. Akwai kuma turare na annashuwa da annuri, turaren da ke ƙara jan hankalin namiji zuwa ga matar shi. To wannan kuma in yana da hali, to in bai da hali shari'a ta ɗauke mishi. Wa ammal khamisa wa sadisa, ɗabi'a ta biyar da ta shida, fattafaqqudu li waqti manamihi wa ta'amihi. Wajibi ne mace ta rinka lura da lokacin baccin mijinta. Duk sanda kika san cewa mijinki in yana bacci bai son a tashe shi, to kowaye aka ce yana sallama sai ki ce a'a yana bacci. A ai mai gidan shi ne yake sallama, sai a ce da Allah ya haƙuri wai yana bacci, ba a tashin shi in yana bacci. Ki san wannan. Amma ya fara bacci kenan, to aka zo ana sallama, shikenan ya taso, ya zo ya je, da Allah me yasa ke na, to ya za a ce ana sallama ba za a tashe ka ba, to kar ki sake tashi na. Sai je kwanta.
Sai ka ce, do Allah a ce ana sallama da wani. Sai ki ce, to an ce ni dai ana sallama ba ruwa na ehe. Ayya, to wallahi sam baki iya zaman aure ba. Ki rinka taka tsantsan da lokacin baccin shi. Ki rinka taka tsantsan da lokacin abincin shi. Duk sanda kika san mijinki so yake da safe kafin ya tashi bacci abinci ya haɗu. Ko kuma akwai mai gidan da na sani gaba ɗaya bai son sabon tuwo. Matuƙar gari ya waye shi sauran tuwo yake so ya ci. Babban mutum, darakta mai mukami. Don haka in matar ta san cewa yau da daddare tuwon gidan nan ya ƙare, da tsakar dare sai ta tashi ta ɗora tuwo. Da daddaren nan ta kwashe tuwon ta aje shi. Yadda kafin gari ya waye ya huce, sai ta yi sauri ta sassara shi sai ta ɗinɗima saboda dai mijinta ya ci abin da yake so. Amma in ke ce sai ki ce, to jiya an yi baki duk sun cinye tuwon, ni ma ya na iya, ba yan uwanka ba ne? A'a, ke ki sanya zaki kar ki saba mishi. Sannan fa inna tawafural ju'i, sai wannan ainihin uwa take gaya wa ‘yarta cewa ki sani da cewa idan yunwa ta haɗar wa miji mulhibatun, shi kenan sai faɗa. Ya zo gida ga azababbiyar yunwa kuma babu abinci, ba abin da zai biyo baya sai faɗa. Watan ghisun naumi mughdaba, sannan kuma duk sa'an da bacci ya haɗar wa mai gida sai ainihin fushi sai ya kullace ki a rai. Don haka ki kula da abincin shi, sannan ki kula da me yake so. Mijinki ya ce ba son miya kaza, har abada kake taɓa kai mishi irin wannan miyar, ko da irin ta aka yi a gidan ke sai ki samu wadda za ki mishi tashi ta musamman. Wa amma sadisa wa saniya, ɗabi'a ta bakwai da ta takwas, falihtirasu bi malihi wal ir'a'i ala hashmihi wa iyalihi. Ki rinka kula da dukiyar mijinki, ki rinka kula da iyalan shi. Mijinki ne ya siyo talbijin ya ajiye, ya siyo rediyo ya ajiye, kai zo ya samu an balle hannun rediyo. Ya aka yi? Ki ce ke ma baki sani ba, yaro ne je ya balle, kina can kina bacci. Inda gaske ne me yasa bai balla hannun tangaran ɗinki ba? Ba za a taɓa fahimtar cewa yaro ya iya balla hannun rediyo amma bai balla hannun tangaran ɗinki ba, sai dan kina kula da tangaran ɗinki, ba kya kula da rediyon mijinki. To wajibi ne ki kula da dukiyar mijinki. Iyalan gida, mai gida yana son ya ga 'ya'yan shi kwas-kwas cikin tsafta, kullum ki rinka kula da su. Sannan wa malakul amri fil mali husnul taqdir, babbar hanyar da zaki bi ki mallaki mijinki wajen kula da dukiyar shi shine ki rinka ainihin taka tsantsan game da dukiyar. Da mijinki zai kawo ₦300 ya baki kuɗin cefane, sai suka ragu, kawo canjin nan ki bashi. Ba wai ya zama kuɗin ma sun yi daidai amma sai ki rage dan ki zubin adashi kamar yadda mata da yawa yau suke. Wai sai ta shiga zubin adashi, tunda ana bata ₦100 kuɗin cefane, sai ta san yadda za ta yi madadin tumatiri kyakkyawa sai ta je ta sai a sai bage-bage, madadin albasa mai kyau sai ta sa a siyo lawashi, madadin za a yi girki da risho sai ta sa a siyo da ice, wai saboda ta ɗan samu ragowar ₦20 ta rinka zubi. To wallahi azimi wannan yana daga cikin hanyoyin da ke sa mata suke samun kansu a halin matsala. Ki rinka ririta dukiyar mijinki, kar ki rinka almubazaranci. Wa fil iyali husnul tadbir, sannan iyalan shi ki rinka kula da su wajen lura da halin da suke ciki. Yaro bai da lafiya, kar ki sake sai mijinki ya ce a wayaya ba a kai wani asibiti ba, ke da kanki ya kamata ki ce a wani fa bai da lafiya, ka kawo kuɗi za a kai shi asibiti. To sa'an nan sai ya ce wa amma tasi'a wal ashira, nasiha ta tara da ta goma da wannan uwa take wa yarta, sai ta ce fala ta asina lahu amran, kar ki sake mijinki ya ba da umarnin ki saba, sai dai in ya saba umarnin Allah ko na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala tafshina lahu sirran, kar ki sake ki je kina yada asirin mijinki. To wannan shine bala'in da mata suka shiga a yau. In aka je aka zauna, wallahi na san matan da in suka zauna isu isu suna hira, har ba da labarin yadda take saduwa da mijinta take, saboda gangariyan fetsarewa. Ai ita mijinta ga yadda yake, ga yadda yake, ga yadda yake, ga yadda yake. Wannan wani irin ɗabi'a ce ta karnukanci, wannan ai ɗan akuyanci ne, ɗabi'a ce ta 'yan akuya, wannan ɗabi'a ce ta bunsuru. Akuya ita ce dabba mafi mara mutunci da jaki. Ku duba akuya, duk matar duniya tana ƙoƙarin suturta wa kanta asiri, amma akuya ita farjinta a buɗe yake, duk duniya na kallo saboda rashin mutunci. Jaki saboda rashin mutunci yana cikin sutura, duk maza ƙoƙari suke su suturta kansu, amma jaki sai ya zo cikin jama'a yake fito da azzakarin shi. To yaushe za ki zo cikin jama'a kina tona asirin mijinki?
Mijinki yayi kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Shikenan sai waye gari tunda ya san cewa duk kin tona asirin shi, dan haka bayi da wata shakka game da ko menene ya tasa a gaba. Ba abin da zai nemi ku yi a cikin sirri, domin ya san kun yi a sirrin ma sirrin zai fito waje. To dai gashi wannan uwa take wa yatta wasiya da cewa ki sani da cewa tona asirin miji yana daga abin da ke haddasar da ƙiyayya. Fa innaki in khalafti amrahu, don in kika saba umarnin mijinki, aw gharti sadrahu, sai ki fusatar da ƙirjin shi. Wa in afshaiti sirrahu, in kina tona asirin mijinki, lam ta'mini ghadrahu, ba za ki amintu daga ainihin ghadruhu, ha'incin miji ba. Ha'incin shi shine a nan, tunda ya san kina tona mai asiri, rana tsaka sai dai ki ji an daura mai aure. A wannan rana kuma ya ce bai yadda ki kwana a gidan shi ba, ya sake ki. Sai ki zo kina cewa ya ha'ince ki, ya ci amanaki, a halin ke ce kika ja. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Sannan ƙarshe sai ta ce summa iyyaki wal farha baina yadayhi in kana a muhtamman. Sannan ina gargaɗin ki ya ke yata, kar ki sake mijinki yana cikin baƙin ciki ke kuma kina fara'a. Ko da abin da ya ja fara'an nan wani abu ne daban, yana zaune yana cikin wata damuwa, ke kuma kina sauraron ana wani wasan kwaikwayo ko ana wani shiri a rediyo wanda ya ba da dariya, kake dariya a wurin, duk da yake ba shi kike wa dariyar ba. Ki san wannan da kyau, kar ki sake yana bakin ciki kina farin ciki. Wal ka'abatu baina yadayhi in kana farihan, duk sanda mijinki ke farin ciki ke kuma ko kina cikin wata damuwa ki dake, kar ki sake ki nuna. Waɗannan su ne wasiyoyin da muka ji daga ainihin iyaye maza da iyaye mata da ainihin wato mazaje daga matayensu. A ƙarƙashin waɗannan abubuwan zan gina waɗannan nasihohin da zan ƙarasa da su da cewa gaskiyar lamari ko da a nan muka tashi, wallahi ina ga mun faɗi abubuwan da ya isa ga mai hankali ta je ta tunani, ya ishi ga wadda yake ba ta da gatan waɗanda za su yi mata nasiha ko faɗa, ta je ta tsaya ta ce to ai kam ita yanzu ta samu guzurin rayuwa. To abin da yake faruwa shine matsaloli guda biyu ne. Matsalar farko ita ce rashin samun tarbiyya tun farko. Matsala ta biyu da kika samu kanki a yanzu kuma ita ce girman kai. Yanzu kin ji waɗannan abubuwan sai ki ce ai ko lallai ni zan iya aiki da waɗannan, zan iya gyarawa, zan iya kaza. To amma inda matsalar take shine sai ɗan ya saka miki girman kai. Ke yaushe zaki iya zuwa kina cewa mijinki don Allah ya haƙuri? Yaushe zaki je kina cewa mijinki ya miki gafara? Yaushe zaki je kina cewa kaza? Saboda mai kin saba ballagazanci, kin saba ainihin ɗabi'a ta rashin mutunci, don haka kawai gani kike ba yadda za a yanzu ki iya gyarawa. Gaskiyar lamari shine zuwa wurin boka ba shi zai sa ki mallaki mijinki ba. Wata ta je wurin boka a yi mata asiri mijinta ya sota, wanda irin wannan asirin shine annabi ya kira shi da attiwala, wanda a cikin hadisin Ahmad da Abu Dawud sahihin hadisi annabi ya ce innar ruqa wat tama'ima wat tiwala shirkun. Asiri namiji wa mace asiri dan ta so shi, ko mace ce wa asiri dan mijinta ya so ta, annabi ya ce wannan kafirci. Ma'ana duk matar da ta je boka ya bata wani magani ya ce gashi ki je ki sa wa mijinki a abinci, mijinki zai so ki, mijinki zai rufe ido game da al'amarinki, kaza kaza kaza, wannan mata ta zama kafira. To yau lalata ta kai matuƙa. Wallahi akwai bokayen da sai mace ta je boka sai ba ta tsokan nama, ya ce ki je ki saka tsokan naman nan a cikin farjinki ya kwana, sannan ki saka wannan nama a cikin miya ki dafa ki ba mijinki, in dai ya ci shikenan. Tsokan nama fa, yankan nama, za ta je ta saka shi a cikin farjinta ya kwana. Gari ya waye sai ta fito da wannan tsokan nama ta dafa shi sai ta ba mijinta ya ci, shikenan ta mallake shi. Ko kuma a ce a zo dokin ƙofar shi a zubar da kaza, ko a ce a je ɗakin shi a binne kaza. Ga dai abubuwa nan waɗanda suke babu shakka akan kafircinsu. To ƙa'ida a musulunci, kamar yadda muka faɗi tun farko cewa za mu faɗi alamomin da ake gane boka. Duk malamin da kika je wurin shi da nufin wata buƙata, ya ɗauki abu ya baki ya ce ki je ki saka a cikin randa mijinki ya sha, ko ki je ki ainihin saka a cikin abinci mijinki ya ci, ko ki sa a farjinki, ko ki je ki yi kaza, to babu shakka waɗannan irin abubuwan ba komai ba ne sai hallaka. To a yau Bala'in da ya bala'i, sai aka samu wani shaiɗanin mutumi, musamman kunan da ke yankin jihar Jigawa da ainihin Kano har ɓangaren Kaduna, ana saka shi a gidajen rediyo da talabijin, yana baiwa mata fa'idoji wanda za su bi su mallaki miji. In kina son ki mallaki miji, za ki karanta kaza, za ki rubuta kaza, za ki sha kaza, za ki kaza kafa 1000, za ki mallaki mijinki. Wallahi azimi, waɗannan duk matakai ne na bokanci. Duk malamin da bai nuna miki ki yi wa mijinki ladabi, ki yi tsafta, ki kyautata wa iyayen shi, ki mutunta dangin shi, ta haka za ki mallake shi. Duk malamin da bai nuna miki haka ba, ya ce ga wani magani wanda da kin je kin ba mijinki ya ci ko ya sha ko kin sa a farjinki zai sauƙi, wallahi azimi wannan malami boka ne. To abin da yake damun ku shine, ai zai yi magana ya ce Allah ya ce, Annabi ya ce. Ai bokaye nau'i biyu ne. Akwai bokan da yake direct boka ne da aljanu yake aiki kai tsaye da tsafe-tsafe. Akwai bokan da yake yana makalewa ne da Ƙur'ani. In kika zo wurin shi sai ki same shi ga littattafai nan, ga Alƙur'ani nan, amma ko kin san irin waɗannan ayoyin Alƙur'ani suke rubuta da jinin haila? Sai ki ji an cewa mace ki je ki bari sai kina jinin haila, ki ɗibo jinin haila ki kawo mana. Wannan jinin hailan za a ɗiba fa a rubuta wasu ayoyi na Alƙur'ani, a wanke mata, sai a kawo a kwalba, sai a bata, a ce ki je ki zuba wannan a randa, amma fa ke ki sha ruwan. Shikenan sai ta ɗibo ruwa ta kawo mijinta. Alƙur'ani ne aka rubuta shi da jinin haila, jinin najasa, ko a je a samu ɗan kwikwiyo a yanka, a ce a je a kawo wannan jinin kwikwiyo a zo a rubuta Alƙur'ani, ko a rubuta Alƙur'ani da baya da baya da ribas, ko a canza wasu abubuwa na ainihin Alƙur'ani ko makamantan haka. Duk wannan ƙaramin aikinsu ne, abubuwan da suke kenan fa. Amma in suka fito gidan rediyo ba sa nuna muku haka, ba za su taɓa nuna muku haka ba. Amma wallahi harka ce ta bokanci. Ta yaya Aisha ta mallaki Annabi sallallahu alaihi wasallama? Ta yaya Khadija ta mallaki Annabi sallallahu alaihi wasallama? Ta nake Annabi yaron Khadija yake yi, mace ce 'yar kasuwa attajira. Annabi ya je yana karɓan dukiyarta, yana tafiya ne mata fatauci. Sai ta ga amana, sai ta ga riba, sai ta ga alheri. Sai ta ce to kai wannan ai dama mijina ya rasu, kai kuma ga ka saurayi, to ka aure ni mana. Sai Annabi ya aure ta. Ai ba laifi ba ne in mace ta ga namiji tana so, kai wani ka aure ni mana, ai ba laifi ba ne. Kamar yadda ba laifi ba ne shin ya ganta yana so ya ce yana son ta. Annabi ya aure ta, ita ta haifa mishi duk 'ya'yan shi gaba ɗaya in banda Ibrahim wanda Mariya baiwa shi ta haifa mishi. Me ya biyo baya? Sai da ta mallake Annabi sallallahu alaihi wasallama da kyawawan halayenta. Waɗannan irin halaye sun fara bayyana tun daga zamantakewarsu ta aure har zuwa sanda Allah ya aiko shi a matsayin shi na annabi, har sanda Allah ya ɗauki ranta. Lokacin da annabi ya tafi yana aini yake tafiya yana bauta ma Allah, yana tunanin Allah a cikin kogon Hira, ita take ɗiba dukiyarta ta bashi, ita take dafa abinci ta mai guzuri. Za ki iya wa mijinki haka? Ko in kin kyautata miji za ki zo ki ne mai gori? Ki je kina cewa mazan ma yanzu sun zama mazan banza, ni nake ciyar da shi, gashi malami baya aikin komai sai malanta sai kaza. A'a, sai take mishi komai nashi. Ran da ya dawo mata a firgice yana cewa yau na ga wani aljani, ina tsoron ka aljanin nan ya haukata min kwakwalwata, ina jin tsoron kan wani abu ya same ni. Sai ta ce kalla, ta ce wallahi ba haka ba ne, lan yu'ziyaka Allahu abadan. Ta ce saurara ka ji, har abada Allah ba zai cutar da kai ba. Kana sadar da zumunci, kana taimakawa marayu, kana taimakawa mata gajiyayyu, ka tashi mu je wurin dan uwan ubana malami ne, ko menene mu je mu gaya mishi. Waraqatu bin Nawfal a lokacin Kirista ne, ya shiga addinin Kiristanci, balarabe ne. Domin a lokacin a duniya ba addinin da yake gaskiya sai addinin Nasara, addinin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Don haka shi ya shiga addinin har ya iya karatu da rubutun Bible da Larabci. Tana zuwa sai ta same shi, ta ce baba ka saurari wannan miji nawa ka ji me yake damun shi. Ya ce kai matso kusa ɗana, me yake damun ka? Ya ce ai ina cikin tunanina da ibada ta Allah a cikin kogon Hira, Sai na ga wata halitta ta zo min, gashi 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 gashi, shine nake ganin ko aljani ne ya zo zai haukatar da ni. Waraqatu ibn Nawfal ya ce, ya kai wannan yaro, ai kai babban mutum ne. Wannan mala'ika Jibril ne, mala'ikan da sai manya-manyan annabawa yake zuwa wurinsu. Allah yana nufin ya mai da kai babban annabi ne mai wa'azi. Ina ma a ce sanda za ka fara wa'azi a garin nan, sanda za a kore ka ina garin in tsaya maka. Ina ma a ce sanda za ka fara wa'azi a cutar da kai ina garin nan in tsaya in taimaka maka. Annabi ya gyara zama ya ce, yanzu har korata za a yi, har cutar da ni za a yi? Warakatu ya ce, ai ba wanda ya zo da irin abin da ka zo da shi sai da aka cuce shi aka kore shi daga garinsu. Ba a daɗe ba Warakatu ya kwanta ya rasu. Sahabbai wata ran an zo ana hira sai aka hau tsegumi ana zagin Waraka, ai Waraka wani tsohon Kirista ne, wani fasto ne, kaza kaza, mutumin banza. Annabi ya ce, la tasubbu Waraka fa inni ra'aytu lahu baitan fil janna. Kar ku rinka zagin Waraka, fa inni ra'aytu lahu baitan fil janna. Naga cewa Warakatu yana da gida a cikin aljanna. To kun ga da irin waɗannan ɗabi'un ne Khadija ta mallake Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ta kwanta ta rasu, Annabi ya shiga cikin damuwa, damuwar da bata gaza maraicin da maraya ike ba. Ana nan wata ran Annabi yana zaune da matan shi sa Aisha. In aka yanka rago gidan shi ana rabawa sai ce, ina na ƙawayen Khadija? Annabi bai manta da ita ba. Annabi yana zaune cikin sahabbai ana karatu ko ana hira, in ya hangi wata tsohuwa sai ya miƙe sai ya tarbe ta, ya kwance rawanin shi ya shimfiɗa mata ta zauna. A ce, manzo Allah, wannan wace tsohuwa ce? Sai ce, ƙawan matata ce Khadija. Ran nan sai abin ya ɓata wa Aisha rai, wai kai wannan Khadija ba za ka manta da ita ba, mace ta mutu kawai ka auri bazawara tsohuwa, har yanzu Allah ya baka ƴan mata kaza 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 kaza, hey kaza kaza irin faɗan ku na mata dai. Annabi ya ce, ke saurara ki ji. Ya ce, wallahi Allah bai bani wadda ta kai Khadija ba balle ta fita. Domin ma'aunin da mata ke awo da shi daban da ma'aunin da Annabi yake awo. Ita abin da take awo, Khadijan nan tsohuwa ce, ita ko budurwa ce, ai budurwa ta fi tsohuwa. Shi kuma Annabi ma'aunin shi shine kyakkyawan hali yake aunawa. Ya ce, saurara ki ji, Khadija ta imani da ni sanda duk duniya aka kafirce mini. Ta ɗibi dukiya ta bani in yi musulunci sanda duk duniya aka hana ni. Ta tsaya ta taimake ni da ranta da rayuwarta sanda duk duniya aka juya min baya. Ice wallahi tallahi Allah bai bani wadda ta kai Khadija ba balle ta fita. Ina gaya muku, wallahi duk yadda kuke cewa ɗin nan namiji ba ɗan goyo ba ne, wallahi ba haka ba ne. Wallahi in kika kyautata wa mijinki, wallahi duk iskancin shi shi ya san ke mai mutunci ce. Amma za ni ce ta tadda mu je mu. Shi ɗan banza, ke kuma kika zo kika yi halin banza, in ya wulaƙanta ki sai ki ce ai macuci ne. A'a, wa kazalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan ne. Azzalimi ne ya auri azzalima, shi yasa kuke wahalar da juna. Amma duk yadda mijinki ya kai ga faitsarewa da fanɗarewa, in kika zo kina kyautata mishi, kina mutunta shi, kina mutunta iyayen shi, wallahi azim ina gaya miki, duk yadda ya kai ya kawo, ya kai ya kawo, ko da ya sake ki sai ya ce bai taɓa auren mace mai mutunci irin ki ba. Domin na gaya muku, ko mahaukaci fa, ko mahaukaci ya san mai kyautata mishi. Mahaukaci ya san mai kyautata mishi. Da haukan shi zai taso ya tibiran, sai ku ga wani na zuwa wurin, sai ku ga ya natsu. Duk da haukan, amma yana lura da wani da wani. To gaskiya al'amari kusan wannan. Na biyu daga cikin ɗabi'ar da ke damun ku take rusa muku rayuwar aure shine kuna da ɗabi'ar da Bature ke kira tit for tat. Duk abin da mijin ke miki sai ki ce sai kin rama. Duk abin da uwar miji ta miki ba za ki ƙoƙari ki danne tsakaninki ba. Duk mijin da ya san kina faɗa da uwar shi har abada ba za ku zauna lafiya ba. Duk mijin da ya san kina wulaƙanta ƴan uwan shi har abada ba za ku zauna lafiya ba. To kuma in kika samu kanki a cikin ƙangin ya ɗauko ki ya haɗa ki a gidan da yake kuna zaune da uwar shi, to sai kin yi haƙuri. Dole ke ce da haƙuri, domin a gidan ke ce bare. Don mata suna da wata ɗabi'a, kwanaki nake gaya musu. Maza afuwan nake wa wa'azi, nake cewa abin da ke kawo faɗa tsakanin sirika da ainihin wato sirikarta, uwan miji da mata, me yake kawo rikici?
Sai na ce to mata su yi haƙuri, zan faɗi gaskiya. Na ce saboda mata macuta ne. Mata akwai cuta, duk mace takan ɗan cuci mijinta, wajen cefane ne za a ɗan rage, wajen kaza ne za a ɗan rage, duk mata sun san wannan. To in ka auro matarka ka zo da ita gidan, to uwarka ta san su mata macuta ne, to ba za ta yadda a cuci ɗanta ba. To da ta ga za a ɗan cutar nan sai ta ce ita bata yadda ba. Sai ka ga ana faɗa a gidan, a gaya maka dalilin faɗan an ƙi, amma an ƙi zama lafiya. Me yasa? Ita uwarka ta san ita ma ta cuci ubanka, amma ba za ta yadda a cuci ɗanta ba. Haka ne sirrin abin kenan, tunda ta san ta cuci ubanka to ta san abin da zafi. Dan haka yanzu da ta ga za a ɗan yi wasa sai ta ce bata yadda ba. Da an zo ana faɗa, eh an rena mu, an kaza an kaza an kaza, ba za ta iya cewa sata ake maka ba, saboda ita ma ta san cewa ubanka. Amma yanzu tana jin ciwon aiwa ɗanta. To don haka kuskure ne in ba halin kunci ba ka haɗa matarka da uwa a gida. Kyau uwarka daban, matarka daban, sai dai su ziyarci juna ana fara'a ana fara. Amma duk inda aka haɗa mata da uwar miji, kashi 95 bisa ɗari sai an yi tashin hankali. Saboda ita uwa tana ganin ɗana ne, ita kuma mata tana ganin mijina ne. Kamar wata ce da mijinta ya rasu, sai aka zo ana hautsini tsakanin uwa da matar, sai ita 'yar sai ta sarraf, sai ta ce wa uwar mijin, to ni yanzu ke gwaggwa baki ganin abin takaicin da na shiga a duniya? Wani abin takaici kika shiga? Yanzu nan mijina ya kwanta ya mutu, kuma da wanne zan ji ki zo ki nemi masifa a gida? Sai ta riƙe baki ta ce yanzu hakin fi ni san shi? Da na zaunar da ita ne mata faɗa, sai na ce ke kin faɗi gaskiya ne amma a yadda bai kamata. Uwa tana son ɗanta, mata tana son mijinta, kowace irin soyayyar da take daban. To amma in aka haɗu a wuri ɗaya, to ke da sai ki haƙura da taki soyayyar. Amma ke sai kika fito kika bayyana ƙarara, ke yanzu nan kin auri miji ko wata 5 ba a ba ya kwanta ya mutu. Ai ke cikin takaici kin yi asarar miji. Ita kuma tana ganin ɗana da na rasa ɗa, ke da za ki iya zuwa ki sake miji, ni ko ai ba zan iya sake ɗa ba. To gaskiyar lamari ita ce, ku yi ƙoƙari ku gyara, kuma ku yi ƙoƙari ku yaƙi da shaiɗanin da ke damunku. A cikin hadisin Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Iblis yana da karagan mulkin shi, karagan mulkin Iblis tana ainihin kan teku. Kullum gari ya waye sai Iblis sai tattaro jama'ar shi, shaiɗanu, ya ce yau duk wanda ya je aikin bajinta zan yi mishi ƙarin mukami. Wanda bai da mukami yau za a yi mai naɗin sarauta a fada, ku tafi. Wannan shaidani ya je ya haɗa wane da wance su yi zina, wannan ya je ya sa wannan ya fasa kan wannan, wannan ya je ya sa wannan ya yi ashar, wannan ya je laifuffuka iri-iri. Ƙarshe in yamma ta suka zo kawo rahotanni, ranka ya daɗe, ni da na je na sa wane da wance sun yi zina. Sai Iblis ya ce tashi ka ba mu guri. In suka je suka tuba ba Allah ya fi musu zai ba. Wannan ya ce ranka ya daɗe, ni na sa wane ya sha giya, sai ya ce tafi ka ba mu guri, da ya tuba Allah zai yafe mishi. Aka ce sai ɗaya daga cikinsu ya zo ya ce ni ko da na shiga gidan wani ban gushe ba sai da na ingiza shi ya saki matar shi. Sai Iblis ya ce anta anta ni'ima anta, kai ne ka dace, kai ka cancanta a yi maka ƙarin mukami, madalla da kai. Aka ce sai miƙo kan shi kusa da shi sai ya naɗa mai sarauta. Babu abin da shaiɗan yake so ya faru in rana ta fito zuwa ta faɗi irin ya ji aure ya mutu. To ku kuma matanmu na Hausa ba abin da kuke so irin sakin aure. Duk matsalar da ta faru sai a ce to ka sake ni mana, to ka sake ni mana. Ke kina ganin ba wata mafita sai saki, kuma da an sake ki kafin yamma sai kuma ranki hankali ya tashi. Sai ta to wallahi Malam Buhari ni dai wallahi shedan ne ya ɗibe ni, ni ma ban san yadda aka yi ba wallahi, ko aljani nake da shi, ko za sa Malam Abba ya mun karatu ne. Me ya zafi? Ke ce shedaniyar kanki, ba wani aljani tare da ke, ke da kanki ce za a ainihin ki karanta Qur'ani ke aiki da shi. Inda za ku fahimci ai saki ba shine maganin matsalar gidan miji ba. Duk sanda matsala ta faru sai ki tunanin ya za a yi. Akwai sanda in mijinki ya miki laifi, ki je ki gaya wa iyayenki ko nashi iyayen ba shine mafita ba. Ki bari sai kuna nishaɗi ki gaya mai shine mafita kawai. Akwai mai gidan da in yi miki laifi in kika je kika gaya wa iyayen shi ko iyayenki shine manufa. Akwai wanda yake a abokan shi zaki gaya wa, kamata yake zauna ki nazarin me halin mijinki. Amma a'a, da an bata miki rai, Sai ki ce a sake ki, ai duk ga maza nan. Yadda kike cewa ga mazan nan fa, haka kuma shi kuma zai ce ga mata nan a waje, kuma kun fi mu yawa. A cikin hadisin Bukhari Annabi yake cewa ƙarshen duniya mata za su fi maza yawa, har a wayi gari namiji ɗaya yana riƙe da mata 50. Haka ake fa a yanzu. Yanzu kika dubi namiji ɗaya yana riƙe da mata 50 ko fiye da haka. Yana da nashi matan, yana riƙe da uwashi, yana riƙe da gwaggwa kaza, inna kaza, kaza kaza, ko dai ba su da mazaje ko sun yi aure sun fita, sai ku ga namiji ɗaya yana riƙe da mata 50 ko fiye da haka ko ƙasa da haka. To gaskiyar lamari, ko da a ce haƙuri sai da shi ake a wata kasuwa, yanzu ya kai ki je ki sai haƙuri a kasuwar da ake sai da shi don ki zo ki zauna a gidan mijinki lafiya. Saki da kike cewa a sake ki, in aka sake ki kika je gidan iyayenki kika zauna, zaman takaici zaki, domin komai yana da lokacin shi. Daga sa'ad da aka haife ki zuwa sa'ad da kika girma, a lokacin kin dace ki zauna gidanku. Amma daga sanda kika je gidan miji, ba inda ya kamata ki zauna sai gidan mijin nan. In kika zo gidan, ba ki da ɗaki a gidan, sai dai a haɗa ki cikin wasu ɗakin ƙannan ki 'yan mata suna nan suna zuwa makaranta. Ki ɗauki sabulun su ki wanka da shi, su zazzage ki, su ce kina gidan mijinki nan saboda masifa kika kashe aure kika zo nan, gashi nan kin zo kin ƙaran mana da sabulu, ba ruwanmu da masifar ki. Ko kuma a rasa ɗakin da za a sa ki, sai dai a dubi wani ɗaki da ƙaninki ke kiwon tantabaru a sassaƙe, a ce zuba kayanki a nan, shi kuma ya Allah ya isa, ya ce saboda zuwanki gashi nan kin sa tantabarin shi sun gudu. Duk rashin haƙurin ke kawo miki haka. Shi yasa ki rinka haƙurtar da kanki. Yau mace nawa ce an ɗaura mata aure na ɗaya, aure na biyu, aure na uku, aure na huɗu, aure na biyar? Wallahi azimi, ko 'yan tasha ne 'yan iska ke aurenta, ba yadda za a yi jama'a su waye gari a ce ba ita ce da laifi ba. Duk wanda aka ɗaura a aure na farko ya mutu, to za a sa mata ido. Tana yin na biyu, in ta fito, wallahi duk abin da mijin ke sai a ce ƙarya take, sai a ce to me ya raba ta da wani? Sannan matsalar farko da muka fara magana akan kishi, ku yi ƙoƙari ku gyara. Mata, gaskiyar lamari kuna da kishi, amma ba ku kai mu kishi ba. Maza sun fi mata kishi, amma kun san da matsalar ke faruwa? Namiji yana da shaƙe kishin shi ne, ke ku baki iya shaƙewa. Namiji, wallahu a'lamu, saboda Allah cikin ilimin shi ya san maza biyu akan mace ɗaya ba zai yiwu ba. Don haka ba inda aka halatta namiji biyu su auri mace ɗaya sai a yaƙi. In aka ce maza biyu ke aurenki, wannan ya zo yau, wannan ya zo yau, wallahi bala'i za a yi. Amma kun ga mata da aka san kuna da sauƙin kishi, sai aka ce ya halatta a haɗa ku ko biyu ko uku ko huɗu a aure ɗaya, saboda an san za ku iya. To amma abin da yake faruwa shine kasa shaƙe kishin kuke yi. Da zarar matsala ta zo, madadin ki natsu ki ga cewa ya za a yi a fita a zauna lafiya game da matsala na sai ki tayar da musiba. Kina tayarwa kuma shikenan, abu in ya rikice, Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Zuwa gidan boka, wadda ta san ta taɓa zuwa ta tuba, ɗan bori ko ɗan duba, wadda ta san ta taɓa zuwa ta tuba. Ya kai mafa bokaye yanzu har wasa suke da hankalin mata. In aka zo da in mace ta je gidan boka, in ya ganta yana son ya lalata da ita, sai ya ce to wani magani ne gashi, ga irin addu'ar da za a yi, gashi ki je ki san da mijinki ke saduwa da ki. Sai ki ji ya karanto wata addu'a mai wahalar tsiya, ce ai ba za a iya ba. Sai ya ce to ba dan dai abin nan ba da sai ki daure kaza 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 kaza. Wallahi abin da ya kai yanzu suke kenan. Na ɗaya kenan. Na biyu, mata kuna da wata al'ada, al'adar zuwa gidan biki da zuwa gidan suna. A cikin littafin Wasiqatul Ikhwan na Shehu Usman, Shehu Usman yana cewa maza ku hana matan ku zuwa gidan biki da zuwa gidan suna. To abin da kuke cewa, to yanzu an hana mu zumunci kenan? A ba a hana ki zumunci ba. Kanwarki ce ko yake ko mahaifiyarki ta haihu, sai ki je ki barka, ki rinka zuwa kina taya ta ayyuka da sauransu. To amma ranar 7 ɗin nan da kuke zuwa kuna taruwa gidan yinin biki ko yinin suna ko menene, a je a dafa muku shinkafa, ba a sa kifi ba, ba a sa nama ba, ku zagi uban ɗan. Eh, abin da yake faruwa kenan. A ce tsinanniyar dafa dukan ma da muka ci ko kifi ba a sa mana ba, kai abin ma ko manja ba a sa ba, fara kamar an wanke kai, kaza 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 kaza. To kusan cewa zuwa gidan suna ko gidan biki ba daidai ba ne.
Abin da Malam Ubbi ya faɗi a cikin littafin shi mai suna Jawahirul Iklil, ya ce ƙa'ida in aka yi suna ranar 7 ɗin nan kada a taru a gidan. A dafa abinci da ragon suna ko da menene ya sauƙaƙa, a aika wa makwabta ana gaya musu sunan ɗan da aka haifa, shi kenan ya isa. Amma taron gidan sunan nan gulma na ciki, tsegumi na ciki, yi da mutane da abubuwa munana duk sun tattaru a nan. To gaskiya ku ji tsoron Allah ku bari. Sannan na biyu, gaskiyar lamari ita ce Allah ya kawo mu wani zamani wanda ci gaba ta kai ma matuƙa, an kakafa makarantu na mata wajen neman ilimi. To kar ku ɗauki makarantun nan su zama muku kamar gidan biki, tun da wancan na zuwa nima sai na je. Kamata yake ɗauki cewa makarantar nan wurin koyon addini ne, wurin koyon ibada ce. In kika zo karatun da ya kawo ki shi zaki zage. Ba wai ki zo makaranta kuna sai da irin maganin da mata ke siyarwa ba. Kun san akwai wani magani da mata ke siyarwa, wani su jiƙa su sha na saiwa, wani kuma ƙwayoyi ne su saka a farji, wai ane wa maganin kirari ko gida ko mota ko mabuɗin kasuwa ko menene kaza kaza kaza. Wallahi duk wannan ba daidai ba ne. Ku ji tsoron Allah ku bari. Wannan maganin yana da side effect, yana da illa wadda zai iya cutar da ke da mahaifarki, ya cutar da mijinki ko kuma 'ya'yan da zaki haifa. Amma wai ke abin da kike so, wai ba za ki kyautata wa mijinki ki ladabi da biyayya yadda zai so ki ba, wai sai kin hada da magani. Wannan shine bala'in da ya faru. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Saboda yadda lokaci ya to za mu saurara a nan insha Allahu ta'ala domin mu samu mu amsa tambayoyi guda biyu ko uku. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kusa mu ce alhamdulillah wa'ada. Mun gode Allah matuƙa saboda Allah ya kawo malam ya ce wani abu akan abin da ya shafi rayuwar mace da mace. Kuma a tambayoyi da aka aiko, tsakanin da Allah ba mu da ikon da za mu iya karanta su gaba ɗaya. Malam ya ce biyu ko uku. Ni kuma ina da tambaya guda ɗaya tak, ga ta nan na tura malam a yau. Malam, wa Yusuf Ali ɗin nan ne da ake ji a rediyo, kuma wace irin aƙida gare shi?
To gaskiyar lamari a taƙaice zan yi magana kamar yadda na ce. Yusuf Ali ɗin nan dai a yanzu wani alkali ne wanda asalin shi gardi ne makarancin Alkur'ani wanda ya zauna a jihar Yobe. Ya yi karatu na ainihin shari'a digirin farko da na biyu da na uku a jami'ar Bayero da ke Kano. Ya zauna yana alƙalanci kuma yana karantarwa. To haƙiƙanin al'amarin yadda ya faru, al'amura ne na ilimi baya iya tantancewa, bai iya bambance tsakanin shirka da tauhidi, bai iya bambance tsakanin tauhidi tsakanin bokanci da sunna. Sannan kuma aƙida ta ɗariƙa ta hululiya da wahdatul wujud duk sun shige shi. Yana da aƙidar wai ana iya ganin Allah, ana iya magana da Allah, ana iya rubuta wa Allah wasiƙa kuma Allah ya rubuto amsa ya aiko da ita. To kun ga duk wannan ɓata ne, duk wannan hallaka ce. Sannan zai ɗibo hadisai daga littattafai bayi da ilimin da zai tace su, amma sai zo yana kurun wai Dr. Ahmad malamin hadisi na BUK da ke Kano wai malamin shi ne. A duk ƙwarewan malaminka in kai baka ƙware ba, me amfanin malantar malaminka gare ka? Ba ta da wani amfani. To sharrin shi ne ya sai filaye a gidajen rediyo na jihar Kano da gidajen talabijin na jihar Kano da na jihar Kaduna da ainihin rediyon tarayya na Kaduna da nan Jigawa tashar talabijin ta Dutse da tashar rediyo ta Dutse, yana yadawa ana shirin hannu da yawa da shi, a bugo mishi waya yana ta faɗin abubuwa. To haɗarin shine irin abubuwan da yake bayarwa, ya ce ga bara kaza, ga fahami kaza, ga abu kaza, ga abu kaza. Waɗannan irin maganganun da al'amari ya kai ya tsauri, sai manyan malamai irin su ainihin Malam Ibrahim Khalil da wasu manyan malamai da ke ƙarƙashin gwamnati ta jihar Kano aka zaunar da shi, aka yi mishi nasiha, ya yadda cewa ya karɓa kuma ya janye irin waɗannan abubuwan. Amma abin takaici sai gashi ya dawo cikin faɗin waɗannan abubuwa tsindim. To kaɗai ni abin da zan ce, Wajibi ne ku yi taka tsantsan kuma ku yi a hankali. In ba haka ba, wallahi azimi za a yi muku cikin da ba shi da uba. Domin duk mutumin da zai raba ka da tauhidinka ko ya raba ka da aƙidarka, ko mutumin da zai kawo maka wani abu wanda yake ba daidai ba, kai kuma saboda neman buƙatar ka kawai ka cusa kai ka karɓa, ko kuma jin banza ta faɗi shashasha na biki, ka ji an faɗa maka wata silin addu'a ƙwaya ɗaya amma falala ta fi falala annabawa da waliyai da salihai. Wallahi wajibi ne a taka tsantsan. Wannan takaitaccen abin da zan faɗi akan shi kenan, Allah ya kiyaye.
To, Allah mana katangar ƙarfe da su. Wannan baiwar Allah ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Allah ya gafarta malam. Tambaya akan irin littattafan nan da ake bugawa ƙanana na addu'o'i da na irin lissafin taurarin nan wanda suka yi ma suna duba da kanki. Malam, ya halatta mutum ya amfani da shi?
A'a, bai halatta ba. Ai duba da kanki bokanci ne. Wai bokanci ne, madadin ki je boka ya duba miki, wai yanzu ga hanyar da zaki bi ki duba da kanki. Ma'ana da in zaki je wurin boka ne a ce ke an ƙaurace a karɓar sallah ki kwana 40, wai yanzu ke an mai da ke boka da kanki. Waɗannan littattafan kafirci ne rubuta su, kuma aiki da su kafirci ne. Kusan wannan. Ƙananan littattafai da kika ce na addu'o'i kuma nau'i biyu ne. Akwai waɗanda suke masu kyau ne, kamar littafin Hisnul Muslim min azkaril kitabi was sunna da ar-ruqyati shar'iyya min al-kitabi was sunna na Sa'id al-Qahtani da makamantansu. Amma ƙananan littattafai dai da ake rubutowa na ainihin taurari ko burdin yasin ko sirrin yasin ko sirrin izawaka ko wane ne, wallahi duk waɗannan kafirci ne da tsafi, ku rabu da su. Sai a ce a je a samo kaucin gora, a je a samo ɓaure, a je a samo kaza, a haɗa da kaza, a je a duk waɗannan abubuwa ba musulunci ba ne, Allah ya kiyaye. Na malam.
To, ga tambaya da an amsa ɗaya a cikin karatu, ɗaya bata amsu ba. A tambaya ta farko a nan ita ce, malam, menene hukuncin matan da za su sha wani abu ko su shafa don kawar da hankalin mazajensu yayin kwanciya, ya ringa yi mata kyautar gida ko mota da sauransu? Wannan an amsa wannan a karatu.
Mun amsa wannan. Akwai rubutu ma da wani ɗan uwa ya a Kaduna na musamman, ina aika, in na koma zan aiko da Malam Buhari shi a photocopy kowace mace ta samu, akan illar wannan magani da kuke sha ko kuke shafawa ko ake cusawa a cikin farji, wai dan miji ya rinka jin daɗin ki, yana baki kyautar gida ko mota ko takardar umara ko kuma sikitin aikin haji. Duk baki ɗaya hallaka ne. Allah ya kiyaye.
Tambaya ta ƙarshe insha Allah.
Eh, a ƙara muna da ɗan sauran lokaci zai shiga.
A to, malam ya ce a ƙara.
Akwai sauran.
Now, ya ce shin zan iya addu'a akan Allah ya mallaka mini mijina sai yana ni da shi?
Ito amma ke aikin san addu'a tana da sababi ake yin ta. Yanzu misali idan kina da fanka in ta ƙone, zama zaki kina addu'a? Sai ki kai a gyara sannan ki zo ki addu'a Allah ya saka ta sake ƙonewa. Kawai zama zaki kina ɗura addu'a Allah ya sa ki mallaki mijinki, Allah ya sa ki mallaki mijinki, Allah ya sa ki mallaki mijinki. A'a, ki yi halayen da zaki mallake shi sannan sai ki addu'ar.
Na'am.
Su ne halayen da muka faɗi, halayen kyautatawa. Wai ku so kuke haka siddan kawai ki samu ragama mijinki ki riƙe sai yadda kika juya shi, ke baki aikin komai ba, baki ƙoƙarin komai ba, to ai wannan cin banza kenan. A'a, ki dan yi wasu abubuwa na alheri sai kuma ki rinka addu'a. To wai kuma dan Allah wai me zafi sai kin mallaki mijinki dole? Wai ita mace so take ta mallaki mijin wai sai yadda na ce mishi. Ka gani? Allah ya kiyaye. To malam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Malam, menene hukuncin ma'aurata biyu, wato mace da miji wanda suka zauna suke haihuwa, alhali kuwa duk suna suna cewa mijin ya yi wa matar saki ɗaya bayan ɗaya har su uku, ko kuwa sai idan sakin an yi shi guda uku lokaci guda ne yake haramta?
Matuƙar saki aka yi, aka dawo aka koma, aka sake saki, aka dawo aka koma, aka yi saki, to wannan aure tsakaninsu har abada haramun ne sai ta yi wani auren tukuna. Kuma aure sabon da za ta yi ba na haɗin baki ba, ba auren gyaran aure ba. Saboda annabi ya tsine wa masu auren gyaran aure. A'a, an sake ta an dawo, an sake sakinta an dawo, an sake sakinta, to sai ta je ta yi aurenta saboda Allah, sai tsautsayi can ma ya koro ta sai ta fito, to wancan tsohon mijin zai iya komawa da ita. A'a, to amma kawai bayan an yi saki na uku kuma aka ci gaba da zama, zaman zina ake yi babu shakka. Kuma duk 'ya'yan da aka samu sunansu 'ya'yan shegu, 'ya'yan zina.
'Ya'yan gaban Fatiha. Allah ya kiyaye.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Malam, ni dai Allah ya miji na ragon gaske. Mai son jin daɗi, sai dai iya kwance da safe ya aika na so ko kosai ko ya aike na ɗauko ruwa. To shin malam baya kishi ya ne ko kwa? Shin malam, ni dai in daina ko in ci gaba?
A'a, tun da ke da kanki kin gane rago ne, ai mazan iri-iri ne. Wani yana da himma, wani da kanshi zai tashi ya ɗora wa kanshi ruwa, ya ɗinɗima tuwo da kanshi, ya yi wa matan ma wani abu, ya wanke mata 'ya'ya. To in aka waye gari ke kuma jarabawar da Allah ya haɗa ki da ita kenan, Allah ya baki ragon maza. Tun da Allah ya baki ragon maza, yana kwance ya ce ya koko ya haɗu, wai ba zai tashi ba ma sai ya ji an sa siga, eh to kin juya dai ko kin juya sigar, eh yawwa. Shi so yake kawai daga zuwa sai dai ya sha. To kosan ice an kawo kosan, eh to ba a kawo ba, sai ya sake lankwashewa. Haka ce an kawo, to buɗe kwanan. Wai shi so yake kawai mika hannu ya ce. Tunda Allah ya haɗa ki da wannan, kar ki daina. Me yiwa hanyar samun aljanna ki kenan. Yawwa, dan haka ki daure ki ci gaba. Eh, ki ci gaba. Kuma kar ki rinka mai gori.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya gafarta malam. Menene hukuncin matar da babanta yana ta zuwa gun mahaifiyarta, kuma sannan ya ce da ita idan ta je gurin zai tsine mata? Menene hukuncin matar da take zuwa mijinta ya ci wa ‘yarsa mutunci? Yake zugawa.
Gaskiya bai halatta uba ya raba ya da uwarta ba. Duk mutumin da ya haka wallahi fasiki ne kuma azzalimi ne. Uwa da ya ka raba suka ce in yarka ta ziyarci uwarta za ka tsine mata, ko ka tsine mata tsinuwar sai dai ta dawo kanka. Kuma ke koyi barazana zai tsine miki ba za ki saurare shi ba. Don manzon Allah ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, ba a biyayya abokin halitta wajen saba mahalicci. Allah ne ya ce ki bi uwarki, dan uba ya ce kake bi ta ba za ki bi magana shi ba. Ko ya tsine miki albarka ba ki tsinu ba. Uwa dole ki je ki sadar da zumuncinta, ki je ki gaida uwarki. Uwa wasa ce? Uwa ai tafi uba. Dan me uba zai hana a ziyarci uwa? Ai wannan zalunci ne. To ai wannan ma ƙauyanci ne. In ba haka ba kai yanzu zai yi wa hana ka ziyarar uwarka? Ya kamata maza su dawo cikin hayyacinsu. Dan ka rabu da mace wannan bai sa shi kenan fa bala'i ya faru ba. In ka rabu da mace ka kyautata mata, gidansu aka ji daɗi ba a sake baka kanwarta. Rabuwa ba ta Allah ba ce? Rabuwa ta Allah ce. Ni na ga mutumin da ya saki mata ya ci gaba da kyautatawa gidansu, suka ci gaba da abin da suka saba. Kawai ranar sai aka ce nemi kanwata, aka nemi kanwata aka bashi. Shikenan ta je ta riƙe 'ya'yan yarta, aka zauna lafiya. Wannan ita ce wayewar kai. Wata mata ma saboda ci gaba, wata rana mijinta suna zaune kawai sai ƙawarta ta zo. Bayan sun gama gaisawa ƙawarta ta ta fita ta ce wallahi wance ce da mijinta ya rasu, ina ma da ka aure ta. Ya ce ke kamar baki da zuciya. Ta ce a'a, ka aure ta sai mu zauna lafiya, ƙawata ce, ba ni son mu rabu. Yanzu ta mijinta ya mutu, mai wata aure wani wurin, ni kuma ban. Ce a da gaske kike? Ta ce. Ya ce to ki je ki mata magana. Ta je ta magana, mijin ya zo ya auri ƙawarta, suka zo suka zauna cikin igiya ɗaya. Ba a wuce wuta guda ba sai ita uwar gidan ta kwanta ta mutu. Kun ga ikon Allah ko? Sai ita wannan sai ta kama 'ya'yan ƙawarta sai ta riƙe 100% cikin amana. Shi yasa ake so ki zauna lafiya, ki nemi alheri. Abinda kike tsammanin sharri ne sai Allah ya sa alheri ne, abinda kike ganin alheri sai Allah ya sa sharri. Alaikum salam wa rahmatullah. Eh.
Malam, ina da tambaya haka ta baki.
To bismillah.
Menene hukuncin da kamar irin kawa da kawan da kun yi primary school tare?
Na'am. Na'am.
To sai mijinta ya ce yana son ka.
Na'am.
To kai kuma ba ka da miji lokacin da mijinka ya rasu.
Na'am.
To da ya ce yana son naka, sai kake gani ma kana kyamar saboda aƙidar ku ba ta zo ba ɗaya.
Na'am.
To sai ƙawanin ta ta rubuto maka takarda full scarf biyu da baƙaƙen maganganu, wai ka ci amana, kai baka isa ba mutum, kai mece ce, kai mace ce, har da namiji zai gani ya ce yana so, kuma shi ma mijin bai isa ba. Bai isa ba wani abu a gurinta, shi ma menene?
Na'am.
Amma har sai take furucin wai kai ba wani abu bane. To ni kuma sai nake ga a nan ni ban damu bare na halitta ce ta Ubangiji ne.
Haka ne.
Hakika.
To yin
wannan maganganu sai nake gani za su fita ta kamar ta yi wani ta gaya wa Ubangiji wata magana.
Babu shakka yin waɗannan abubuwan maganganun rashin sanin addini ne. Ka aibanta mutum game da halittar da Allah ya mishi. Sannan rashin tawakkali ne. Kuma dan mijinki ya auri ƙawarki, me cin amana? Ita ƙawace ta ci amana ko mijinki ko Allah da ya halatta? Waye ya ci amana cikin uku? Babu ɗaya. Jahilci ne kawai yake kawo haka, Allah ya kiyaye. To malam, saboda yadda lokaci ya ƙure, ƙasar ɗinmu muna so mu tsaya a ƙasar ɗaya, sai mu saurara a nan insha Allah ta'ala. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah malam, insha Allah sai wani lokacin na zo insha Allah.